الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1447, wanda kuma ya kama rana ta 20 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qital. Ya Allah ya ce Suratul Qital.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله، فمنكم تدعون لتنفقوا في سبيل الله، فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Rayuwar duniya kawai wani wargi ne da wasa. Amma wa in tu'minu, idan kuka ji tsoron Allah, idan kuka yi imani billahi da Allah, wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah, yu'tikum ujurakum, to zai ba ku ladanku, zai ba ku sakamakon abin da kuka aikata. Wala yas'alukum amwalakum, kuma Allah baya tambayan ku dukiyanku, Allah baya tambayan ku game da ainihin dukiyoyinku ɗoriya akan zakka. Ma'ana bayan zakkan da Allah, bayan zakka akwai wani abu da Allah madaukakin sarki kuma ya tilasta sai kun bayar a cikin dukiyanku? Babu. In yas'alkumuha, kai in ma da Allah zai tambaye ku ita, da ma Allah ya ce sai kun ba da dukiyanku dole gaba ɗaya fi sabilillah duka, fa yuhfikum, kuma ya nace muku akan sai fa kun bayar ba. Allah ya ce tabkalu, rawa za ku yi, rawa za ku yi.
Dinnacin.
Yi duk nacin da Allah bai akan sai kun bayar, rawa za ku yi. Zakan mariyaya eh Allah ce rawa za ku yi in ma Allah ya nace sai kun bayar. Ayyu balighu fi talabiha, idan ya nace ya kai matuƙa wajen neman ta cewa sai kun bayar. A adafin ala sharɗi, wannan ya dafi shi ne kan sharaɗi. Wa jawabu shart, jawabin sharɗi shi ne tabkalu, ruwa za ku yi. In ma da Allah zai tilasta muku cewa sai kun ba da dukiyar ku gaba ɗaya ko kun ba da mafi yawa daga cikinta, to ruwa za ku yi. Wa yukhrij adghanakum, shi kuma Allah madaukakin sarki zai ya ce sharɗin ta fitar da zakka ne saboda me? Saboda ya fitar da kulle-kulle na hassada da baƙin ciki da ke cikin zukatanku. Me yasa? Saboda ita ka'idan dukiya, Duk lokacin da ake juya ta a cikin mutane, kuma sai zama wanda ake juya dukiyar nan a cikin su ba su amfana da ita, wallahi da kai da dukiyar duka ba za su muku fata alheri ba. Da kai da dukiyar duka al'umma ba za ta muku fata alheri ba. Amma idan ya zama ana juyawa a gaban su ko ana juyawa da su, su ma suna lasa, to kowa zai maka fata alheri. Kaga dukiya ta zama na mu duka kenan, tunda kowa na amfana. Ai ahqa.
Da shi. Tsakanin ku da Allah, lokacin da aka haife ka, aka haife ka da nawa? Dai rigunan da kake sawa da lokacin da aka haife ka suna ina? Yanzu ba cikin muna ko da yanan ya narke ɗaki da huna. Lokacin da aka haife wannan buhunan suna ina? Kuma wannan buhunan ban ya same su, ba na baban shi ba ne, ba a na cikin baban shi ba ne, nashi ne Allah ya bashi.
Yarhamukallah.
Ina fata an gane da kyau. Saboda ka ba dalilin da zai sa wai kana da kuɗi ka kasa taimakon yan uwanka, kana da kuɗi ka kasa taimakon addini. Masallacin angonku shekara 10 yana nan aiki, shekara 10 masallacin angonku yana bai canza ba. Amma abin mamaki, za ga wani ya canza gida, ya je na shi ba da yake ciki bai tsufa ba, ya je kama gida wani ko uwan me zai sa a cikin bai gaba can ba, ya je ya siyo wani a can, ya je ya siyo wani a can. Ga masallacin anguwansu shekara 10 ko ta yi ba canza ba. Wannan abun fa illa ce wanda wani mugun gyambo ne a cikin zuciya, kuma rashin bibiyar rayuwar ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Da muna bibiyar rayuwar ma'aiki da kyau, na rantse ma da Allah ba irin wannan rukun zama dukiya ba. Da ba za mu taɓa fifita wuraren zaman mu inda muke kwanciya akan masallatan da muke ibada ba. Kar ku manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin da hannu, ya bar garin Makka. Lokacin da ya bar garin Makka ya kamo hanya zai tafi Madina. Da ya zo Quba ya yada zango, abu na farko da ya fara yi a Quba shine gina masallaci. A lokacin da ya gina masallacin Quba, manzo sallama bai da fegi da zai zauna, fuloti inda zai zauna bai da shi. Bai gina ɗakin Aisha ba, bai gina ɗakin Sauda ba, bai gina ɗakin kowa a cikin mace, bai ma je garin da zai yada zango ba. Amma abin da ya fara ginawa akan hanya shine masallaci. Amma kai saboda sakarci, saboda rashin hankali, ka zo ka gina gidaje 10, ka gina masallaci ko ɗaya ba. Bayan ya bar Quba ya tafi Madina, yana zuwa Madina, abu na farko da ya fara shine sai fili. Da ya sai filin fa, ga matan shi fa, amma sai fara gina masallaci. Kafin manzon Allah ya gina ɗakin matan shi, masallaci Masallacin na manzon Allah da kake ji.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin manzon Allah ya gina ɗaki ɗaya na matan shi, masallacin ya fara gina. Sai da aka kammala masallacin sannan gina matan shi ɗakuna a gefe ɗaya.
Amma kuma aka maka Allah na dama bai zama abu maki ba, domin addinin dama shi aiko shi gaba ɗaya.
Sai kuma sai aka ce maka koyi da wani. Kai kuma da Allah ya san cewa shi ya aiko maka ɗungurungun, kai kuma sai ya sharɗanta ma koyi da shi. Da kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In dai abun koyi mai kyau kuke so, tana cikin rayuwar manzon Allah. Amma kai yanzu ka gina tegi can, ka gina can, ka gina can, ka mallaki can, ka mallaki can, amma ba masallaci a ciki, ba makarantar islamiyya a ciki,
Ko kuskure.
Ba asibiti, ba rijiya, ba abin da kai kawai kana tara wa marayu ne. Kai ai aka sha wuya, ka ci duka. Allah ya kare mu.
Amin.
Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Idan za ku gane kuma sahabbai sun fahimci ayoyin nan da kyau, sun fahimci ayoyin nan da kyau shine idan kuka kalli yadda suke amfani da dukiyarsu wajen taimakon addinin Allah. A nan za ku gane cewa sun fi amfani da wannan karatu, sun fahimci shi da kyau. Bari mu buga muku kaɗan daga cikin misalai. Manzo sallama ya zo yana neman gudunmawa, za ta fi yaƙi. Umar ya ce an saba duk idan an zo gudunmawa Abubakar sai ya sha kaina, to yau zan yi maganin shi, sai na sha gaban shi. Kaji da suke daga su, ya zan yi in fi wani alheri. Sai ya je ya raba abin da ya mallaka biyu, sai ya ɗauko rabi sai ya kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya tambaye shi, me ka bar wa iyalinka? Sai ce ya Rasulullahi, na bar musu rabi. Sai manzon Allah ya ce Allah ya sa mara albarka.
Magana ya ƙare.
Na fata an gane da kyau. Wani rabi kenan ya ishe su. Sai Abubakar ya ɗibo dukiyar gaba ɗaya, shi bai rage komai ba, ko bai rage ba, sai kawo gaban manzon Allah ya zuba shi, ya Rasulullahi, wannan a taimaki addinin Allah. Sai Abubakar ya ce, sai manzon Allah ya ce mishi, ya Abubakar, me ka bar wa iyalinka? Sai ce na bar musu Allah da manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wallahi sai ishe su.
Eh. Allah da manzo Allah sun ishe su. Daga nan mai ce wallahi ban sake takara da Abubakar wajen aiki alheri, wannan sake takara da shi. Wannan imanin shi daban ne. Kaga sun fahimci ne, sun fahimci ayoyin ne da kyau. Usman da Affan za ta fi yaƙin Tabuka, manzo Allah ya fito yana manzon da zai quridu Allah qardan hasana, wa zai ba mu Allah rance rance mai kyau, fa yudha'ifuhu lahu adhafan katira, Allah ya ninninka masa ninki mai yawa. Usman ya miƙe ce, ya Rasulullah, ba wanda ya kamata ya ba Allah rance sai ni. Saboda haka na ba da raƙumi 100, ba fa shanu 100 ba, ya raƙumi 100 ya bayar da abincinsu da abincin da wanda ke kan zai ci bar iyalansa su.
Kai baka faɗa ba manya.
Sun gane karatu kuma su gane ba?
Kyakkyawan gane karatu.
Gane ayoyin nan shine abin da yasa kai tsaye suke amfani da dukiyarsu don addinin musulunci kai da kai. Wannan da awar da kuke takama da ita a yau, wannan sunna da kuke takama a yau ita a yau, da dukiyarsu ne ta kawo.
Ya gaske ke.
Dukiyarsu ce. Saboda haka duk ladan ku ne sai Allah ya ba su. Duk ladan ku sai Allah ya ba su. So sun yi amfani da dukiyarsu har Allah ya tallata sunna, ya tallata da'awar har ta kawo zuwa gare ku. Ina fatan gani da ku. Ya sake miƙewa, Umar ya sake zashi, ya Rasulullah, ka nemi gudunmuwa. Ta buka fa ba kusa ba ne. Tafiya ce da ake buƙatar kuɗi, ana buƙatar abinci, saboda akwai wahala ga nisa ga zafin rana. Manzon da zake miƙewa ce, man dalla bi quridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifu lahu adhafan kaseera. Usman ya sake miƙewa ce, ya Rasulullah, na ƙara wa Allah kuɗi da
Manya.
Nawa kenan?
200.
Manzo Allah ya zauna. Umar ya sake zuwa ce, ya Rasulullah, Tafiyar nan ba ƙaramin tafiya ba, in ba ka tafiya nan ba guzuri, akwai matsala fa.
Shi bai haƙura.
To da ka tashi ka nema mana gudunmawa a nan mutane. Manzo Allah ya sake miƙewa, ya sake cewa, man dalla bi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Usman ya sake miƙewa.
Allahu akbar.
Ya Rasulullah, na ƙara wa Allah raƙumi 100 da abincin su.
Allahu akbar.
Raƙumi 300 a zama ɗaya. Yanzu wannan ya ji tsoron talauci? Tsakanin ku da Allah, wannan ya ji tsoron talauci? Yanzu wannan yana ji tsoron ƴaƴan shi? Ya san arzikin da waye. Saboda an gane. Saboda haka, amma yanzu da duk duniya wai bai musu mata alheri.
A
Sai dai shida. Na ba ta gane da
Gaskiya kenan.
Allah ya sa mu dace. To kuma su sun fahimci karatun ne da kyau. To ku ga mu fa'idar ruwa.
Babu.
Mutum ne ba wata mutum yana da wadata ba, amma matan shi kuzai kuzai, ƴaƴan shi kuzai kuzai, shi kuzai kuzai, shi bai ma gode ma Allah kan ni'imar da Allah ya mishi.
La ilaha illallah.
Bayan asali manzon sallama yana cewa, idza an'ama Allahu bi abdihi ni'matan yuridu an yara athara ni'matahu ala abdihi. Idan Allah ya bawa ni'ima, to Allah ya so ya ga alamar ni'ima a tare da shi. Eh. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ambaci ni'imar da Allah ya maka dan godiya ba dan alfahari ba. In Allah ya maka ni'ima, yana so ya ga alamar ta.
Da kan shi.
Eh. Ina fata an gane. Saboda haka ku daina tunanin ƴaƴa, ku yi abin da ya dace. Manzo Allah sallama, wani ya zo ya roƙi manzon Allah, manzo Allah ya ɗauki kuɗi ya bashi. Ya sake cewa, ya Rasulullahi, ba za su isa ba. Manzo Allah ya sake danna murka. Ya sake cewa, ya Rasulullahi, wannan fa ba za su isa ba. Manzo Allah ya sake danna murka. Sai da abin da ke wurin manzo Allah ya ƙare kaf. Ya sake cewa, ya Rasulullahi, wannan fa ba zai isa ba. Sai ya ce, ka je cikin kasuwa, ka je kai cinikin duk abin da kake so, ka ce in ji ni zan biya. Sai hankalin Umar ya tashi. Haba ya Rasulullah, limaza kallafaka ma kallafa Allah? Dan me zaka daura maka abin da Allah bai daura maka, ya Rasulullah?
Tunda ka bashi.
Tunda ka bashi, ka bashi, ka bashi, abin da ke wurin ka ya kare, to abu mana dole ne. Sai hankalin manzon Allah ya tashi, idan shi kada ya tsaya. Abubakar da zai ce, ya Rasulullahi, ka ciyar, ka ciyar kai, ana tare da kai. Sai manzon Allah ya murmushi, sai ce, da wannan aka umarce ni.
Ban gane Ban gane karatun ba.
Wannan aka umarce ni. Ya ce ya rasu, ya lura hankalin manzon Allah ya tashi saboda abin da Umar ya faɗa. Sai ya ce mishi, ya Rasulullahi, ka ciyar kawai, ba matsala.
Ka ciyar, Allah ya tare da kai. Sai murmushi. Me ya murmushi sai ce wannan shine aikin da Allah ya mu.
Abubakar.
Ni ba ya gudu ba ya ba wani ba da ruwa ba.
To, na gane karatun.
A kun manta abin da ya faru a wurin bayan duk abin da ya faru, sabbai sun watsi, wuta ta yi wuta. Manzo Allah ce a kira su, ana kira sabai da kansa yana: "Ana nabiyyun la kadhib, ana Ibnu Abdul Muttalib, wallahi la tajiduni bakilan wala kadhaban." Wallahi ba za ku taɓa samu da makarici ba, wallahi ba za ku sami da makarici.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe ruwa ba ta cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Ina ba ta an gane. Wani kai wurin manzon Allah, ba musulmi ne. Manzon Allah yana kallon shi yana cikin buƙata, ya ce wannan kuma shi awakai 100.
Eh.
Sai da ya hauka
Ɗari ɗari aka ba shi, ya fara tafiya. Manzon Allah ce kai, wannan yana da buƙata, ku ƙara mai 100. A ƙara mai, ya fara tafiya, a kira shi, ya shiga kwaci ne. Manzon Allah ce ku ƙara mai 100. Wallahi aka yi tasa su, yana ci wai nashi ne kuwa, wai ne kyautar da gaske ne kuwa?
A dole ne mana.
Yana tafiya yana korawa, yana tafiya yana korawa, ya ga ba wani yusha tafi da abin shi da yana zuwa cikin mutane shi ya kama yi. Allahu akbar. Ya cewa ku zo mu je wajen Muhammadu musulunta. Wallahi na je wajen wanda yake kyauta ba ya tsoron talauci.
Allah, sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi na je wajen wanda yana kyauta ba ya tsoron talauci. Ina fata an gane. Amma kai wani talauci, kai kana jin tsoro ka kuɗin ne su kare, to za su ƙara karɓar kuma da hankalin ka, wallahi su kare. Ai duniya ma gaba ɗaya sai ta kare. Kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika.
Ma indakum yanfadu.
Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi Duk abin da ke wurin ku sai ya kare, abin da ke wurin Allah ne kawai baya kare.
Baqi.
Saboda ku daina tunanin kana kallon dan uwanka a cikin wuya, bala'in yunwa zai kashe shi, iyalin shi, amma wata kana tsoron kan naka ya kare, to ya kare mana ko mutu gaba ɗaya sai ne. Amma yanzu da wata fuska zaka tinkari Ubangiji yunwa ta kashe ɗan uwanka ko ta kashe iyalinsa, ko ciwo ya kashe ɗan uwanka saboda bai da kuɗin magani, ko ciwo ya kashe iyalansa saboda bai da kuɗin magani, kai kuma ga kuɗi maƙuƙu ka danne saboda kan naka ya kare, ka ba su cikin wannan bakar wahala, kana kallo kun taimako su, wata fuska zaka fuskanci Allah ya karanta shi kiyama? Me zaka iya gaya wa Allah kana kallo bawan Allah ɗan uwanka ko makwabcinka yunwa ta kashe iyalin shi, ko tsananin ciwo ya kashe su saboda rashin kuɗin magani, amma kai ga kuɗi a akawun, ga kuɗi a aljihu, ga gidaje, ga komai, ka kasa taimaka musu da abin da zaka share musu a waye saboda kana tsoron talauci? Wallahi wannan ku gane cewa rashin fahimtar haƙiƙanin addini ne, kuma rashin fahimtar haƙiƙanin rayuwa ne, kuma rashin fahimtar meye wai dukiya ne. Ina fata an gane da kyau.
Saka alkhairi, saka alkhairi.
Fa wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Duk wanda ya rawa, wallahi ya kansa, kai wa kanka. Yawa, yuqalu baqila alayhi, ana cewa yayi rowa gare shi, wa anhu, ko kuma yayi rowa ga barinsa, li'anna wabala adam an-nafqa fil jihadi, domin rashin ciyarwa a wajen jihadi, iza darat da'iratu, idan bala'i ya sauka, an gane da kyau, idan bala'in rashin wannan cire ya zo, me zai faru? Tasta'siluhu, zai tuɓe shi gaba ɗaya har sai wanda sai ya tuɓe hajjijiyanka, duk abin da ka mallaka sai ya ƙara shi. Wa haka duk dukiyanka ita ma ta lalace, saboda ka'ida shine an shar'anta ci sai ga miliyan nawa? Miliyan 10. Idan kun kasa ɗaukar miliyan 10, kai kaka kun kasa ɗaukar miliyan 10, ku je ku siyo makamin da ɗaukar kanku. Yanzu kuma kun ɗauka kun ba za su yi makami.
Sun ƙara.
Ina hankali, ina tunani? Me zai hana wannan miliyan 10 ku haƙura da ku je ku siyo makamin shi kwakwanci?
Allah ji shi.
To zai rami da mu galibi ma sun dawo mutuwa suke, saboda sun riga sun galabaita, cututtuka sun shiga cikin jikinsu, sun riga sun lalace. Kuma galibi abin da yake faruwa ne, wani ma sai an kai kuɗin kuma sai shi. Ina fatan an gane ne. Kaga a madadin wannan miliyoyin da ake kewa, da a ce kuma kuna ɗaukar matakai, ina fatan an gane, na a siyo makamai don yin zan kare kanmu, ina ganin da tunan samu sauƙin wannan matsala.
Shi ne.
Kuma ba shi da amfani sosai a cikin al'umma.
Allah ya kare mu. Saboda haka ƴan uwa ku sani, ita dukiya idan ka ki fitar da ita don kai amfani da wata, kai amfani da ita wajen gina al'ummanka, Wajen gina addinin ka kaki, to ka san cewa ka rusa kanka ne, domin idan bala'i ya zo zai share ka da kai da dukiyar duka. Sai me kuma? Sai ku dina wa Allah ruwan Allah ce kai kawai kai shi zaman lafiyanka, ka bayar kana da shi kawai ka bayar, ba ka da shi ke bakin ciki da baka da shi. Kun gane da kyau? Yanzu fa tun da baka da shi, gashi Allah na so a bayar, amma kai baka da abin da zaka bayar, ya kamata ka ji wani irin ɗaci da ɓacin rai a cikin zuciya. Wallahu gani.
Na'am.
Allah shi mawadaci ne. Allah mawadaci ne shi. An kum gabanin wa an amwalikum, haka nan Allah mawadaci ne gabanin dukiyoyinku. Idan kun ki fitowa da dukiyoyinku, Allah ba ruwan shi da ita. An gane ko? Wa antumul fuqara, ku ne dai mabukatan, amma shi Allah mawadaci ne. Wannan siffa ta Allah ta algina, an gane ko? Siffatun lazimatun fi haqqi Allah ta'ala, siffa ce kitir a cikin haƙƙin Allah, shi kullum shi mawadaci ne. Ko kuma wannan siffa ta talauci to da kuma siffatun lazimatun lakum, ba ku isa ku rabu da ita ba. Komai kuna buƙata wajen Allah, shi ko ba buƙatar komai a wurin shi. Zai ce wallahu gani, shi Allah shi ne mawadaci, wa antumul fuqara, ku talakawa ne, ba wai nan kuma buƙata ne, komai kana buƙata ne a wurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u
Ila Allah.
Wallahu al-ghaniyyu, wallahu huwa al-ghaniyyul hamid, wallahu huwa al-ghaniyyul hamid. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata wajen Allah. Ku ne ne? Ku ne fakirai masu buƙata a wajen Allah. Wallahu huwal ganiyyul hamid, shi Allah shine mawadaci. An gane da ko shi abun godiya. Saboda haka wannan wadata sifar Allah ce la mahalata. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Amin.
Wa ta wallahu, idan kuka juya baya an ta'atihi, ga barin yi masa da'a, kuka kiwa Allah abin da yake so, kuka ki fito da dukiyar ku taimaki addinin Allah, kuka ki gina, kuka ki taimakon makarantu dan a karantar da mutane, kuka ki taimakon talakawa su yi karatu, kuka bar mutane cikin talauci, kuka kankame dukiyar ku, abin da Allah ya sa ku yi kuka ki, to ku sani yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canja waɗansu mutanen ne ba ku. Wallahi wannan ayar tana cikin ayan da idan na kalla kullum sai ƙara zama da Allah ya sa mu za a canza da su, ba ya zama wasu ne za su kuma a canza su da mu ba.
Allah shi waƙa.
Kun gane kuwa? Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya, kuka ki ciyarwa, kuka ki ku taimaki addinin Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza waɗansu mutanen ba kuma wallahi. Bi an yuhlikakum, Allah zai halaka da ku, wa ya'ti bi qaumin akharin, ya zo da waɗansu mutanen daban, wa yaj'aluhum badalakum, ya sanya su a matsayin su ne canjin ku, khulafa'a fil ardi, su zama su ne kalifofi a bayan ƙasa, summa la yakunu amsalakum, sannan su ba za su zama irin ku ba, za su zama irin ku ba. Su ba za su wa Allah ruwa ba. Sun Allah ya ce su fito da kuɗi su taimaki addini, za su fito da shi. In Allah ya ce ku fito da kuɗi ku taimaki talakawa, su fito da shi. In Allah ya ce ku fito da kuɗi a taimaki miskini, za su fito da shi. Su ba irin ku ba ne. Ka Allah madaukakin sarki ya faɗa wata aya: ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Yace yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ku masu imani, duk wanda ya ridda ya bar addininsa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannan Allah zai zo da waɗansu mutanen. Wa zai zo da su?
Allah.
Allah da kanshi zai kawo su. Yuhibbuhum, yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son shi. Allahu akbar. Ya kushi sifan su, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah yana son su, su ma suna son Allah. Ni ma ta kai ni'ima, kana so na son ka? A ni'ima ta kai karki ma. A wannan azaba ke. Ai san masa wani ma ba san kashin wahala ba. Ai kana so, ai kana so ya zama ana son ka. A ai daɗin ya bace, ai ni'ima ce ai. To shi Allah yana son su, su ma suna son Allah.
Wannan siffar kadai ta ishi su karanci, ta ishi su karanci. Allah ce azillatin alal mu'minina, kuma su cikin siffofinsu suna kaskantar da kansu ga masu imani. In dai kana da imani, ba su taɓa zama maka cewa su wata tsiya ba ne. Suna kaskantar da ke, sun da kai ɗan uwansu ne, za su dawo ka su riƙe, in ka gaza kuma za su taimake ka. A izzati alal kafirin, kuma suna da izza, suna da buwaya akan kafirai, ba sauƙi tsakaninsu da kafirai. Allah ce yujahiduna fi sabilillah, kuma suna yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah, suna yin jihadi da dukiyarsu da rayukansu don ya zama addinin Allah ya tafi. Kuma a ƙarƙashin haka wala ya khafuna Lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi.
Lawmata la'im.
Ba sa ne? Ba sa jin tsoron zargin mai zargi, ba sa jin tsoron zagin mai zagi, ba sa jin tsoron cin mutuncin mai cin mutunci, ba sa jin tsoron karyatawa mai karyatawa, ba ruwansu, don Allah suke abin su.
Ya yi daɗi.
Bai maka daɗi ba, abin da ya musu don Allah sai don Allah suke yi, suna yi don masoyinsu ne. Ko gane ba ne? Su suna yi don masoyinsu ne. Saboda haka ko ya maka daɗi ko kare ma daɗi, su ba wannan bai damuwar su, su dai daɗaɗawa
Allah.
Ina fata an gane da ke. Allah ce zalika fadlullah, wannan kuma farla ce ta Allah, yutihi man yasha, yana bayar da shi ne ga wanda yake. Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, Ubangiji zai canja waɗansu mutanen ba ku ba, summa la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama irin ku ba, ba za su wa Allah irin abin da kuke mai ba. Allah ya ce su kawo kuɗi a gina masallaci su ƙi, su kawo ku kawo kuɗi a gina makarantu ku ƙi, su ba za su yi haka ba. Ku taimaki talakawa da dukiya ku ƙi, su ba za su yi haka ba. Ku ba Allah ku ƙi, ku manzo Allah ku ƙi, a su la yakunu amsalakum, sam ba za su zama irin ku ba. Su kayan Allah ne. Kai da ba za ka yi tsoro a ce Allah Maɗaukakin sarki ya kau da kai ya kawo ruwa, kuma yana gaya maka shi wanda zai kawo ɗin shi ba zai zama irin ka ba. Shi duk abin da Allah ya ce yayi zai iya bakin ƙoƙarinsa. A kuma la yakunu amsalakum fi tawalli an ta'atihi, wato ba za su zama irin ku ba wajen kau da kai game da yi wa Allah da'a, game da yi wa Allah da'a, bal yakununa muti'ina lahu, bari za su kasance masu biyayya gare shi azza wa jalla da girma da ɗaukaka. Rawat Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala tala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam hadhihi al-aya. Annabi da kanshi ya karanta wannan aya wacce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Lokacin da ya karanta wannan aya, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, qalu, suka ce wa man yastabdil bina ya rasulullah, yanzu to wa kuma Allah zai canja da mu sai kawo su ne. Ina fata an gane. Sun ga irin inda suke jajirce wajen bin Allah, inda suke jajirce wajen bin manzon Allah, to kuma an ce sun ki, Allah zai kawo su. Kuma wasu ba za su zama irin su ba, sun ke cewa ya rasulullah, wa kuma Allah zai canja da mu. Wa kana Salmanu, Salmanu ya kasance yana wurin, fa qala, sai manzon Allah sallama ya ce hadha wa ashabu, Allah zai canza ku da waɗannan da shi da mutanen shi.
Amma za samu lamar yabo.
Farisi.
Salman Farisi.
Allahu akbar. Mutanen Farisa.
Eh, Allah zai canja ku da waɗannan.
Ya samu lamar yabo.
A wata ruwa sai da ya kama kafaɗin shaka yi riki, ya ce Allah zai canja ku da waɗannan, shi da mutane shi da mutane.
Ni ma za ka da kama na ji daɗi.
To ina kuma kana ji a ce manzo Allah ya kama kafaɗin ka a gaban sauran wannan gwarazan mutane? Eh, rijalu la tulhihim tijaratu wala bai'un an zikrillah.
An zikirillah.
A gaban su manzo Allah ya kama shi, ce Allah zai canja ku da waɗannan, shi da mutanen shi.
Ya samu lamar yabo gaskiya.
Ai wannan kadai ta kai ƙarfi wajen daraja.
Yabo ya kai.
Na fata an gani. Wallazi nafsi bi yadihi, annabi ce na rantse da wanda yake hannun shi, na rantse da wanda yake hannun shi, law kana al-imanu manudun bi saraya, eh, da a ce ilimi an hada shi da tauraro nisan shi, da imani ya kasance na jikin an hada shi da tauraro ne a can sararin samaniya, an hada su sun manne, a ce a can imani ke sai an ji an nemo. Kun gane kuwa? Manzon sallama yake cewa latanawaluhu rijalun min Faris, da sai an samu jama'a daga Farisa Sun bi shi, sun nemo shi. Salman al-Farisi. Duk inda ilimi, duk inda imani yake, sun je sun nemo. Kuma ya ishe ku misali, ku karanta tarihin Salman al-Farisi a taƙaice, kaga abin da ya faru. Wannan zai tabbatar maka da gaskiyar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata an gane. Saboda shi ai wajen neman imani, wajen neman musulunci, sai da aka kai shi kasuwa a bai, kasuwan bawa bai aka sai da shi a matsayin bawa. Kuma shi gidansa dan masu kuɗi ne a gidansu, baban shi attajiri ne, ko baban shi na bala'in son shi, ko baban shi masu bautar mutane. Kawai ga wannan abin gaskiya shi ne, shi ba zai bauta wurin Allah ba. Ya ta bincike, ta bincike, ta bincike, ta bincike, daga can fa Faris ya har sai da ya zo garin manzon Allah wajen neman imani. Sai manzon Allah ya ce wannan duk inda imani yake, wannan sai sun nemo shi.
Akwai damuwa ka.
Ina ba ta an gane. Allah ya san mu dace. Malam Husayn ya ce humul ajam, su ne ajamawa wanda ba larabawa ba ke. Wa haka wa hukiya an Abi Musa al-Ash'ari, an rawaito daga Abu Musa al-Ash'ari, annahu lamma nazalat hadhihi al-aya fariha biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da wannan aya ta sauka, manzo Allah ya farin ciki da wannan aya. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wa qala, yake cewa hiya ahabbu ilayya min ad-dunya, ai ni wannan ayan ta fi mun duniya da abin da ke cikin ta. Ni wannan ayan ta fi mun duniya da abin da ke cikin ta. Wallahu a'lamu wa ahkam. Allah shine mafi sani kuma shine mafi kyautata hukunci. Allah ya sa mu dace. Sura ta kare.
Ga lokaci ya hararo.
Mara sauran lokaci? Suratul Fath ga duniya. Ita wannan aya, sura Suratul Fath, an saukar da ita a Madina ne. Duk da zancen da ya fi shahara, ba a cikin Madina ka saukar da ita ba. Ba cikin Madina ka saukar da ita. Amma dai an saukar da ita tsakanin Makka da Madina. An gane da kyau? A wani wuri da ake ce ma Qura al-Ghamim. Anan Allah ya saukar da wannan aya. Lokacin da ake sulhun Hudaybiya, da ake sulhun Hudaybiya, akwai abubuwa da yawa sun faru. Za mu zo mu karanta su in Allah ya yarda a kowanne a mahallin shi na gaba. Amma abin da ya ɓata wa manzon Allah rai, akwai wata aya a cikin Suratul Ahqaf da Allah yake cewa qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha
min ar-rusul wala bikum ilayya.
Wa ma ana illa nadhirun mubin. Wannan aya ta mai gudawa da ƙwarai da gaske da munafukai sun yi dariya ba iyaka. Allah yake cewa kul ce musu ma kuntu bid'an min ar-rusul, ni fa ba ni ne farkon manzanni ba. Ko ni ne farko? Ba ni ne farko ba, da a ce kai ne kai ka fara zuwa da abin da ba ta zuwa ci. Sai ce wa ma adri, kuma ni ban sani ba, ma yuf'alu bi wala bikum, ban san abin da za a aikata da ni ba, balle kuma abin da za ka aikata da ku. Ai sai ihu kawai ruwa da dariya. Kaifa nattabi'u rajulan la yuf'alu la yadri kaifa yuf'alu bihi wala bi ashabi. Ya za a yi wani mutumin da shi kai shi bai san da za a yi shi ba, Balle wani shi.
balle mabiyan shi.
Ya ba za mu wannan mutum haka ga ta ai ƙarara. Eh, kaga manufar Allah daban, amma sun juya aya sun ga kada ta wuri kawai.
Kuma in mutum ba Allah ya saka mai ba ne zai ga ba haka.
Ina wata gane da kyau. Da ka zo kana maganin ba masu ci haba, sai ka ce ka ce ya za a yi mu da hankalinmu da iliminmu mu je mu bi mutumin da shi kanshi da san inda za a yi shi ba, balle wanda ya bi shi. Mu yanzu wannan tafiyar mu da hankalinmu da kuma a kuɗin mu ne. To sai zama sun yaɗa wannan maganar sosai, maganar ko sun koma kullum manzon Allah sallama, sai zama manzon Allah ya damu sosai. Ina fata an gane kyau. Sannan sabon manzon Allah sun samu damuwa sosai saboda ana cin mutuncinsu da wannan. To sai Allah saukar da wannan sura. Inna fatana laka fatahan mubin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka lokacin da aka yi wannan sulhu na Hudaybiya, ai sulhun da aka yi shi idan za mu zo mu karanta abin da ya faru. Amma za ga sulhun An yi shi amma a wani irin yanayi da da yawa cikin sabon manzon Allah wannan abin bai musu daɗi. Domin idan ka kalli sulhu, ai ciki ke da kaskanci a zahiri. A mutum ne fa ya taho da runduna, ana magana manzon Allah ya fito da mutum 400,000. A wata riwaya mutum 400,000 za su tafi su je su yi umara, ba fa yaƙi ba, amma kafirai sun hana, sun ce ba su yarda su shiga cikin Maka ba. Maka ɗin nan fa ƴan garin ne ba aka gudu su.
Kaji.
Yanzu ba su dawo garin ne ba, ba za su dawo garin su zauna ba ne.
Uzuri ya siye su koma.
Za su zo su yi umara ne a ɗakin Allah su koma. Aka ce ba a yarda ba. Yanzu mutum 400,000, kana ga yanzu mutum 400,000 ko kayan su kawai ka kalla yanzu kana so ka hana su wani abu guda ɗaya da suke so su yi, ƙaramin aiki ne?
Ba sauƙi.
Ko mu ne a yanzu a haka mu haɗu mu 400,000 muna so mu yi wani abu guda ɗaya.
Masu tsaron mu sai sun da gaske.
Wanda ba rijalin ba.
Kun gane da kyau?
Gaske.
Saboda haka wannan abin ya masa bai zafi sosai, cewa ba a yarda su shiga umara ba, a yarda su je sai wannan umaran ba, sai dai su koma sai shekara mai zuwa. Ina fata an gane ko manzo Allah ya yarda wannan ya musu zafi ƙwarai da gaske. Samari matasa majiya ƙarfi irin mu, muna tare da kai, Allah ya tare da mu, yanzu mun a ce kafirai za su koma da mu. Manzo Allah ya haka za a yi, sai mu bari sai shekara mai zuwa. Kuma ya ce duk wanda ya gudo daga Makka suna zane shi, suna azabtar da shi daga Makka, in ya gudo ya dawo to manzo Allah ya musu da shi, su ci gaba da bashi kashi. Manzo Allah kuma ce ya yi. Kuma suka ce su kuma duk wanda ya yi ridda to a ƙyale shi kuma wajen su. Manzo Allah ce ya yarda. Kuma aka yi agreement cewa za a aje yaƙi shekara 10 ba yaƙi.
Balla ɗauki fansa.
Balle a ɗauki fansa.
Kaji.
Kuma manzo Allah ce ya yarda.
Sharɗin ya yi zafi.
Kai shekara 10 ba yaƙi. Ana zaman lafiya ne. Amma an hana su su yi umara. Waɗannan abubuwa bayan abin da zai faru ya faru, za mu zo makaranta shi in Allah ya nan gaba, sai suka kamo hanyar su ta dawo. Hanyar su ta dawowa ne sai Allah ya saukar da wannan aya. Inna sura gaba ɗaya ta gato kan ɗin ta tun daga farkon har ƙarshe. Inna fatahna laka fathan mubina har zuwa ƙarshen ta. A wannan hanyar sun baro a ba su sun an hana su zuwa, an hana su shiga Makka, sun dawo. Kafin su dawo garin Madina aka saukar da ita. Shi yasa malamai suka ce surar ta zama madaniya. To kuma dama ɗabi'atan duk surar da ya zama an saukar da ita ko da a garin Makka ne, in dai bayan hijira ne, suna cewa madaniya ce.
Na'am.
Kun gane ku? Ko da a garin Makka aka saukar da ita, in dai bayan hijira ne, me sunanta? Madaniya ne. Haka nan ko da a Madina aka saukar da ita, in dai an ko a ina ne ma, in dai an saukar da ita kafin hijira ne, dole ne Shi yasa wannan suka ce kaulan wahidi ita sunan ita madaniya ce gaba ɗayan ta kacokan, domin a wannan hanya aka saukar da ita a lokaci guda kuma cikin dare.
Makiya.
Allah ya sa mu dace. Ya tis'u wa ishiruna aya, tana da ayoyi guda 29. Wa mawdu'uha har ra'isi, muhimmin abin da sura take karantarwa, bayanu anna al-aqibata al-hasana. Tana bayani ne akan cewa lallai ƙarshe mai kyau, ƙarshe mai kyau, duk wanda yake so yake samu kyakkyawan ƙarshe, ya rayu salin alin, ƙarshen shi zama ta yi kyau, to fi da hiya fi da'atillah. To ana samun wannan ne kawai a cikin jin Allah. Wallahi in dai ba Allah ka ba nan ba kaga in dai ba Allah ka ba, wallahi ba za ka gaje shi ba. Ko ba ne ba? Wallahi in dai karke mai kyau kake so, to ana samun ta ne a cikin bin Allah wa rasulihi, da manzonsa.
Wal aqibatu littaqwa.
An gane haka Allah ya faɗa ko wal aqibatu littaqwa ko wal aqibatu lil muttaqin. Karke na ƙwarai masu tsoron Allah ne suke samun ta. To tsoron Allah ko zai yi ba abi Allah ba manzon Allah ba, za a samu takawa a nan? A'a. Zaka wannan suran abin da suke karantarwa kenan, babban abin da suke karantarwa, annal aqibatal hasana, lallai karke mai kyau, hiya fi ta'atillahi wa rasulihi, ana samun ta ne a wajen bin Allah da manzon Allah, fi'ilan aw tarkan, wajen aikatawa ko wajen bari. Wajen aikatawa ya zama manzon Allah da manzon suka ce ai, wajen bari ya zama Allah da manzon suka ne suka hana. Nazarat bi qura'il gari, wannan aya ta sauka a wani da ake cewa qura'il gari, wa huwa wadi, Amma Usfan bayna Makka wal Madina, shi wani wuri ne da yake gaban ainihin Usfan, yana tsakanin Makka da Madina. Tatyiban li qulubil mu'minin, Allah ya saukar da wannan sura domin ya daɗaɗa wa masu imani. Kun gane da kyau? Domin ya daɗaɗa musu, ya kwantar musu da hankali, ba'ada ma da hamahum min sulhul Hudaybiyya, bayan sulhun da aka yi ya dame su ƙwarai da gaske. To akan hanyar su na dawowa gida, sai Allah ya saukar da wannan yawan musu zuciya. Dan sun dawo kowa a cikin damuwa ne. Haka za a je gida yanzu kuma ya suka ce me? Shi ne matsala ne. Sai ku je gida kawai, sai ku ce kafirai sun hana mu shiga, kafirai sun hana mu shiga wakan a yawan mutum 400,000. Ai labarin ba daɗi ai. Eh? Ai labarin ne ba daɗi ai. To amma sai zama za ku je kafirai sun hana gudawa ɗaya, to kuma ga inna fata na ba. Ita kuma inna fata na gaba ɗaya tana ba da labarin cewa Makka ta kusa dawowa ƙarshen manzon Allah. Gaba gaba ɗaya tika tukar ɗinta. Eh? Kaga za a dawo gida mai da farin ciki, da kuma dawo da damuwa. To shi Allah haka yake. Bai taɓa barin masu imani a cikin damuwa ba, ba tare da ya wanke musu zuciya ba. Shi yasa duk lokacin da kake da sacin ɗin Alƙur'ani da kyau, za ka ga duk inda Allah ya magana wuta, nan take kuma sai zai magana aljanna. Ina fata an gane, saboda can in ka ji tsoro, nan kuma sai wannan ya sanya ma zuciya. Shi haka Allah yake. Bai barin masu imani suna cikin damuwa. Ina fata an gane. Saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka wannan sura za mu dakata, in Allah ya kai mu gobe sai mu fara karatun ta a farko. Muna addu'a abin da muka faɗi zama daidai, Allah ya ba mu dace, abin da muka yi kuskure muna neman gafarar Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Iyayenmu da malamanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus. Ya Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka san ba sun yi ido gare su. Ya Allah, ka san ba cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyar su. Ya Allah, ka ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyar su. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka haɗa mu da su aljanna jannar firdaus. Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu abinci. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah.